A wannan watan ne ICE Network suka furta cewa za su fara rabawa waɗanda suka yi mining na ICE token nasu zuwa wallet ɗinsu. Sai dai yaya al'amarin zai kasance? Amsa. Da farko, domin zama ɗaya daga cikin waɗanda za a fara tura musu ICE a halin yanzu, to dole ne sai mutum ya cika sharuɗa ƙwara biyu. Sharaɗi na farko, sai mutum ya tsallake KYC ɗin shi na ICE. Amma kuma taya mutum zai gane cewa ya tsallake KYC ɗin? Amsa. Shine ta hanyar ganin green mark kamar wannan ya bayyana a account ɗinku a wajen username ɗin mutum. Sai sharaɗi na biyu shine sai kun yi adding, ma'ana kun sanya BNB Smart Chain address naku a gurbin da suka buƙata a app ɗin na ICE. Sai dai abin tambaya a nan shine, yaya ake adding, ake sanya BNB Smart Chain ɗin daidai da daidai kamar yadda su ICE ɗin suka buƙata? Amsa. A karon farko, ICE sun buƙaci a kwanakin baya a yi adding na Ethereum address ne, amma sai daga baya sai suka yanke shawarar sauyawa daga Ethereum ɗin zuwa BNB Smart Chain, la'akari da shawarwarin 'yan uwa da suka miƙa kokensu zuwa gare su. Wanda daga cikin dalilan akwai issue na gas fee game da Ethereum blockchain ɗin. Sai dai kuma sun ce idan mutum ya riga da a baya ya sanya wallet address nashi na Ethereum, to a yanzu ba sai ya ce zai canza da na BNB Smart Chain ba, amma da sharaɗin idan daman mutum ɗin sai kai amfani da address ɗin ka ɗauko shi ne daga ɗayan wallet ƙwara uku, wato ko dai MetaMask ko Trust Wallet ko kuma OKB Web3 Wallet. Amma me yasa hakan? Amsa. Duba da cewa waɗannan nau'ikan wallet uku da muke da su, MetaMask, Trust Wallet da kuma OKX Web3 Wallet, address nasu suna underlying fasahar elliptic curve cryptography ne, wanda zubin wallet address ɗin take iya dacewa akan kowane network da ke wanzaje akan wallet ɗin. Yanzu da za ku bincika, za ku ga zubin turagutsan harfa da kuma lambobin da ke ƙunshi a wallet address ɗin, za ku ga iri ɗaya ne sak da sauran network ɗin. A taƙaice dai, idan mutum hankalinsa ya fi kwanciya a ce yana so ya canza ɗin, to ICE sun ba da damar za a iya goge wanda aka sanya a baya, sannan sai a maye gurbinsa da na BNB Smart Chain ɗin. Sai dai yanzu daga cikin waɗannan wallet ɗin ƙwara uku, wato MetaMask, Trust Wallet da kuma OKX Web3 Wallet, shin wacce ce za mu yi amfani da wallet address ɗinta a matsayin ita ce za mu sanya a ICE mining app namu? Amsa. ICE sun ba da shawarar cewa a yi amfani da OKX Web3 Wallet la'akari da wasu dalilai. Wanda na daga ciki shine ICE sun yi partner da ita OKX Exchange. Da haka amfani da OKX ɗin zai fi ƙwarai da gaske. Guda haka mu ma a yanzu wannan bidiyon za mu nuni ne da OKX ɗin. Da farko, a karon farko, mutum idan bai ga gurbin da zai sanya wallet address nashi na BNB ba, kamar wannan gurin kenan, to sai mutum ya yi updating na app ɗinsa na ICE. Yanzu kai tsaye za mu je mu ɗauko wallet address ɗin namu na BNB Smart Chain da ke OKX wallet ɗinmu. Bayan mun shigo app ɗin namu, za mu taɓa ɓangaren wallet. Kar ku manta, za ku taɓa ɓangaren wallet ne, ɓangaren wallet ne. Bayan mun taɓa, zai buɗe mana kamar haka. Sai ku sake taɓa gurin da aka sanya receipt. A yanzu za mu zaɓi crypto ɗin da za a yi mana deposit a kansa. Da haka sai mu lalubo BNB. Gashi, sai ku taɓa shi. Idan ya baku option kamar wannan, sai ku zaɓi BNB Chain. A nan sai ku yi copy na address ɗin na BNB ta hanyar taɓa nan gurin. Sannan yana da muhimmanci a ce idan kun zo copy na address, kar a ce kawai ku danna so ɗaya kuma ku bar shi. A'a, so samu ku danna sama da su ɗaya, kamar so biyu ko so uku, don gujewa samun matsala. Bayan mun gama copy, yanzu bayan mun yi copy ɗin, za mu koma kan ICE mining namu. Sai mu shiga gurbin da za mu sanya address ɗin namu kamar haka. Yanzu idan daman misali a baya ka riga da ka sanya address ɗinka a baya, kuma yanzu kana so ka canza, remove ne, sai ya cire wancan address ɗin da kuka sanya, za ku ga wajen ba komai. Ko kuma ka danna ka yi goge shi, sai ka danna remove. Duk yadda mutum ya yi yayi. Da haka yanzu abin da ya rage, sai mu danne ɗan yatsan mu a daidai nan gurin, sai mu yi pasting na address ɗin da muka yi copy ɗin shi a nan gurin.
Bayan mun samu tabbaci akan abin da muka sanya daidai yake, ma'ana address ɗin da muka ɗauko daidai ne, sai mu danna confirm. Shikenan, alhamdulillah. Yanzu abin da ya rage kawai shine sai mu tsimayi zuwa lokacin da distribution na ICE ɗin zai soma. Kamar yadda suka alkarwanta cewa za su fara distribution nasa ne na ICE ɗin a wannan watan da muke ciki. Sai dai kuma yaya tsarin rabon na ICE tokens ɗin zai kasance? Amsa: ICE sun ce kamar yadda suka tsara cewa za su yi open mainnet ne a watan Oktoba na wannan shekara ta 2024. Kun ga kenan yanzu wata 9 kenan ya rage mu zo ICE open mainnet. Da haka sai ICE suka ce rabon zai kasance za a rinka yin sa ne wata bayan wata, ma'ana a kowane wata shine za a ɗauki adadin abin da mutum ya yi mining nashi, amma fa kuma banda wanda ya kulle, ma'ana banda wanda kai lockup ɗinsu, wanda suke available su za a ɗauka. Misali, wanda yake mining ICE ɗin, sai ya zama cewa ICE ɗin da suke available, ma'ana wanda bai kulle su ba, su ne ƙwara 9,000. To idan an tashi sai a ce wannan 9,000n sai a raba ta da gida tara, sai a raba ta gida tara. 9000 divided by 9 shine za mu samu 900. Me yasa aka raba ta da gida tara? Shine sakamakon adadin watannin da suka rage mana za mu yi su ne wata 9. Shi sa aka ɗauko adadin ICE ɗin aka raba da adadin watannin da suka rage, shine muka samu 900. Kun ga kenan a karan farko wannan na nufin cewa za a tura mutum ICE ƙwara 900 a farkon wannan watan kenan idan an fara ɗin. Sannan a watannin da suka biyo baya za a ci gaba da bin wannan procedure ɗin ne har a kai mu zuwa ga watan Oktoba ɗin. Shine sai a ci gaba da ɗauka adadin abin da mutum ya taru a ICE mining nashi wanda suke available, sai a raba shi da adadin watannin da suka rage kafin a mainnet ɗin. Yanzu misali, watakila a watan February da za mu shiga, sai mutum ya zamana ya dage da yin mining sosai har ya samu ya ƙara tara wasu ICE ɗin suka haura 9,000, misali sai suka kai 10,000. Duk da cewa fa an cire ƙwara 900 a watan Januwari, to a yanzu za a ɗauki wannan 10,000 ne a ce divide by, a raba shi da adadin watannin da suka rage, wato watanni 8. Da haka kun kenan a watan Fabrairu zai tashi da ICE ƙwara 1,250. Kun ga kenan adadin da aka tura mutum a karan farko ba shi ke nuni akan cewa shi ne adadin da za a ci gaba da tura masa ko kuma sanya masa a watanni masu zuwa ba. Ya danganta da dagewar da mutum ya yi mai da hankali akan mining nashi, ya zama na cewa ya tara dApps masu yawa, wanda wannan yana daga cikin abin da ke nuna tsantsar engagement na ICE Miner, ma'ana ya zama a cewa kana da dApps da yawa. Sannan a ƙarshe ICE sun ce bayan an kammala distribution ɗin zuwa watan Oktoba da zai zo, a lokacin ne za su launch blockchain nasu mai zaman kansa, inda daga nan ne kuma za a baiwa kowa damar a swapping na ICE ɗin daga kan BNB Smart Chain zuwa ainihin blockchain na ICE ɗin da za a launch a watan na Oktoba. Kun ga kenan a farko ICE ya kasance ne a matakin token, daga baya kuma idan ICE sun yi blockchain nasu za su matsar da ICE ɗin daga kan BNB Smart Chain zai koma kan ainihin blockchain ɗin nasu da za su launch a watan Oktoba. A ƙarshe, duk wanda yake da wata tambaya wadda ta danganci ICE Network, imma yana da wani issue ne ko wata matsala ko kuma wani ƙarin bayani da yake so ya yi ko kuma wata tambaya wanda abin ya shige masa kai, to kai tsaye ku isar da tambayar ku a comment section da ke wannan bidiyo. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin ganin abin da za a iya na amsa tambayar. Muna farin cikin kasance ku tare da mu a wannan channel Bin Usman TV.